Mai taka tsantsan gun azumi.
Mi taka tsantsan gun azumi.
Mai taka tsantsan gun azumi. Mai taka tsantsan gun azumi.
Mi taka tsantsan gun azumi.
Sunan marubucin wajibci kan mumin nai ɗaukar azumi.
Mi taka tsantsan gun azumi.
A cikinmu ya ce wanda ya shaida da wata tilas ya yi mai azumi.
Mi taka tsantsan gun azumi.
Da wata ya tabbata tilas ne ga musulmi yin haramar azumi.
Mi taka tsantsan gun azumi.
Da fita ta watan Shawwal shi ma wajib ne gunmu aje azumi.
Mi taka tsantsan gun azumi.
Ɗaukar azumi cikin yaƙini wujubun ne a cikin azumi.
Mi taka tsantsan gun azumi.
Da ya farka a cikin shakkar yaƙini ba wannan azumi. A tashi da shi babu yaƙinin wata sai an rankon azumi.
Mi taka tsantsan gun azumi.
Ko an dace an ga watan a kame amma ba azumi.
Mi taka tsantsan gun azumi.
A dan bayan sallah tilas a rama irin wannan azumi.
Mi taka tsantsan gun azumi.
Idan ka ƙi kamewa bisa izgili kai kafarar azumi.
Mi taka tsantsan gun azumi.
A riƙe taka tsantsan a kiyaye ganganci a cikin azumi.
Mi taka tsantsan gun azumi.
A cikin gimshiƙan Islama ƙirgenka na uku ka sa azumi.
Mi taka tsantsan gun azumi.
Da shiga musulunci sai sallah, bayan su babu kamar azumi.
Mi taka tsantsan gun azumi.
Lallai fit zai fita musulunci duk mai gangancin ƙin azumi.
Mi taka tsantsan gun azumi.
Albarka Allah ya tare ta cikin ma'abuta yin azumi.
Mi taka tsantsan gun azumi.
Ya nuna darussan Ƙur'ani ai an saukar a cikin azumi.
Mi taka tsantsan gun azumi.
Ramadana watan musulunci ne, a cikinsa ake ta ruwan ilimi. Shiryar raba ƙarya da gaskiya an saukasar a cikin azumi.
Mi taka tsantsan gun azumi.
Na kira shi watan manzanci ma ai sunan ya bi watan azumi.
Mi taka tsantsan gun azumi.
Da daɗewa na so na yi waƙa da take zance a cikin azumi.
Mi taka tsantsan gun azumi.
Su rashin ilimi da rashin hikima sun sani yawancin share gumi.
Mi taka tsantsan gun azumi.
Na roki ilahu ya yassarce min na yi waƙar a bisa ilimi.
Mi taka tsantsan gun azumi.
Na roki ya ƙara salatinsa ga gwanin da ya ba saƙon azumi. Ya kawo saƙo baki ɗai kuma ya nuna aka san azumi.
Mi taka tsantsan gun azumi.
Ahmad Mahamudu Muhammadu mai shiryar tushen dukanin ilimi.
Mi taka tsantsan gun azumi.
Alayensa da sahabbansa da dukan mabiya ahalin ilimi.
Mi taka tsantsan gun azumi.
Maulana Ahmadu Tijani taragon kwashe dukanin ilimi.
Mi taka tsantsan gun azumi.
Da khalifa ne na garin Kaulak jama'a ka cika ne mai ilimi.
Mi taka tsantsan gun azumi.
Dan Abdullahi ba in ya sai hadarin ba al'umma ilimi. Shau! Can Adamu ya kwaso yabban in ɗauka kai na ya yi ƙarami.
Mi taka tsantsan gun azumi.
Maulana Shehu na zangun na mahanin wasa a cikin azumi.
Mi taka tsantsan gun azumi.
Ga Khalifa Muslim Sheikh Adam na ga halin yin waƙar azumi.
Mi taka tsantsan gun azumi.
Na nemi ya min izini yayi, ya rabbi ka hore min ilimi.
Mi taka tsantsan gun azumi.
Ka sakan mini harshe kan shirya ko waje ya ƙara sanin azumi.
Mi taka tsantsan gun azumi.
A fagen karɓa balligu anni in samu kaso ko da ƙarami.
Mi taka tsantsan gun azumi.
Matafar nan ta shugaba Malik ɗan Anas nake waƙar azumi.
Mi taka tsantsan gun azumi.
Wannan da ya bar kulliyarsa don hidimar annabi babu gumi.
Mi taka tsantsan gun azumi.
Allah yarda ribo ka Ga Imami Maliki mai ilimi.
Taka tsantsan gun azumi.
Mu yi taka tsantsan al'umma da ibada mai suna azumi.
Taka tsantsan gun azumi.
Duk aiki aikin bawa ne, maganar Allah sai dai azumi.
Taka tsantsan gun azumi.
Shi naune ni ke sakayya da shiya dan karrama mai azumi.
Taka tsantsan gun azumi.
Allah na jinjina ga mai dattako a cikin aikin azumi.
Taka tsantsan gun azumi.
Ya aje tinai da sha da sha'awa duk dan Allah sai mai azumi.
Taka tsantsan gun azumi.
Da mai azumi zai aje a ɓoyewa ka sani ya bar azumi. Sirri ne daga Allah sai shi, amma a hakan ya riƙe azumi.
Taka tsantsan gun azumi.
Ni na kula tarin tauhidi Allah ya zuba a cikin azumi.
Taka tsantsan gun azumi.
Mai azumi Allah ya ka tsoro don shi bai iya karye azumi.
Taka tsantsan gun azumi.
Amma fa marar tsoron Allah samsam baya iya yin azumi.
Taka tsantsan gun azumi.
Ko ya ɗauke shi sai ya karya, ƙarshe halaka ta saka shi gumi.
Taka tsantsan gun azumi.
Kowa Ramadana cin da gangan bai iya rama shi muka azumi.
Taka tsantsan gun azumi.
Da zai azumanci zamani bai iya maido wannan azumi.
Taka tsantsan gun azumi.
Amma an ce yayi kafara in yi gangancin shan azumi.
Taka tsantsan gun azumi.
Ita kafara sun fi uku ce: ‘yanci da ciyarwa sai azumi.
Taka tsantsan gun azumi.
Miskinai 60 za ka ciyar, kowa mudu ɗaya duk rukuni.
Taka tsantsan gun azumi.
Shi ne ya fi soyuwa gare mu, in ji Kairawani mai ilimi. In kuma ka so ka ‘yanta baiwa, dukkan fara tegun azumi.
Taka tsantsan gun azumi.
In ba ka da halin ɗai a ciki, kwana 60 za ka yi azumi.
Taka tsantsan gun azumi.
Ɗai na bin ɗai san babu ɗagi, ka gama kuma ka yi rankon azumi.
Taka tsantsan gun azumi.
Ko azumi nawa ka sha duk ɗai sai kai mai kafarar azumi.
Taka tsantsan gun azumi.
A kula, kafara horo ce, ba ta iya maye gurbin azumi.
Taka tsantsan gun azumi.
Hadisai masu yawa sun zo da suke maganar haɗarin azumi. Ga kuma fadala marar iyaka du an kimsa a cikin azumi.
Taka tsantsan gun azumi.
Je ka nemi mai annabi ya ce kan warin bakin mai azumi.
Taka tsantsan gun azumi.
Amshi na yafi na almiski a wajen Allah darajar azumi.
Taka tsantsan gun azumi.
Da akwai wasu farin ciki biyu da ya furta gun mai azumi.
Taka tsantsan gun azumi.
Na ɗayansu a buɗin baki zai yi farin cikin ya kai azumi.
Taka tsantsan gun azumi.
Sai ran haɗuwa da makaginsa zai farin cikin shi na yin azumi. Zunubai duka Allah ya yafe wa masa'imta darajar azumi.
Taka tsantsan gun azumi.
Aidan Allah a bisa imani sai a ci amfanin azumi.
Taka tsantsan gun azumi.
Ƙofofin jannatu rabbi ka buɗewa da fita ta watan azumi.
Taka tsantsan gun azumi.
Allah kuma na rufe ƙofofin wuta don kulla ta watan azumi.
Taka tsantsan gun azumi.
Ana kuma garkami shaiɗanun mutan da aljan a watan azumi.
Taka tsantsan gun azumi.
Nisa da wuta ilahu ya sa a dukkan wuni gun mai azumi.
Taka tsantsan gun azumi.
Tsawon tafiyar shekaru 70 lissafo na watan azumi.
Taka tsantsan gun azumi.
Akwai wata ƙofa aljanna da an kai domin ‘yan azumi.
Taka tsantsan gun azumi.
Ana yi mata suna Rayyanu, ita ce mashigar duk mai azumi.
Taka tsantsan gun azumi.
Batun ƙirgen lunkin khairi ana yi banda na ‘yan azumi. Idan kai ɗaya a baka 10 zuwa sama banda mutan azumi.
Taka tsantsan gun azumi.
Kawai Allah shi ya san me ya shirya don yi wa mai azumi.
Taka tsantsan gun azumi.
Yawan khairi da kyautatawa da kyauta an sogun azumi.
Taka tsantsan gun azumi.
Yawan zikiri, yawan salati da tasbihi a cikin azumi.
Taka tsantsan gun azumi.
Yawaita karatun Ƙur'ani da kamun kai a cikin azumi.
Taka tsantsan gun azumi.
In har baka iya komai ma kwanta baccinka cikin azumi yafi. Barci ma a wurin mai azumi ibada ne domin azumi.
Taka tsantsan gun azumi.
Idan kuma baka jin bacci kaɗai tukai shiru mai azumi.
Taka tsantsan gun azumi.
Ka kunna karatun Ƙur'ani ka samu sukuni mai azumi.
Taka tsantsan gun azumi.
Yawan kallo da yawan hira ka nisance su cikin azumi.
Taka tsantsan gun azumi.
In za ka faɗa faɗi alkhairi, shiru tsira ce mai azumi.
Taka tsantsan gun azumi.
Ka kame baki da idanu da kunne cikin watan azumi.
Taka tsantsan gun azumi.
Ka san Allahu baya karɓa idan ƙarya ta shigo azumi.
Taka tsantsan gun azumi.
Kuma in ka aje kai ka fara sannan kuma ba ladar azumi.
Taka tsantsan gun azumi.
Sai dai ka yawaita kama tuba ga Allah wanda ya sa azumi.
Taka tsantsan gun azumi.
Rasulu ya ce gun mai ƙarya Allah bai da buƙatar azumi.
Taka tsantsan gun azumi.
Sannan kuma ba a ɗumin batsa idan an tashi cikin azumi. Bakar magana sannan zagi a dole a bar su cikin azumi.
Taka tsantsan gun azumi.
Sannan kuma ba a faɗa ko da da baki in aka ɗau azumi.
Taka tsantsan gun azumi.
Kawai sai su umarni da hani a tarbiyyar yaro ƙarami.
Taka tsantsan gun azumi.
Idan wani ma ya zage ka, ka ce mai wani ina azumi.
Taka tsantsan gun azumi.
Idan kan rama ka ɗauko wuƙar yanke darajar azumi.
Taka tsantsan gun azumi.
Namima giba ayyuka ne da ke iya lalace azumi. Gaba hasada na cin ayyukan ƙwarai ma duballe azumi.
Taka tsantsan gun azumi.
A bar kallon dukan tsiraici da kallon mata gun azumi.
Taka tsantsan gun azumi.
A daina yawan ɗumi da mata yana tauye ladar azumi.
Taka tsantsan gun azumi.
Fa ko matan ka ka nisance su sha'awa na tauye azumi.
Taka tsantsan gun azumi.
Idan sha'awa ta sa maziyi a nan sai kai rankon azumi.
Taka tsantsan gun azumi.
Idan ka kai ga yin mani ko sai kai kafarar azumi. Mu ɗau taka tsantsan da yawa a dan mu ci Yin azumi.
Taka tsantsan gun azumi.
Batun matarka idan dare ne fa ba laifi ya mai azumi.
Taka tsantsan gun azumi.
In ma ka wayi gari janabe, hakan baya ɓace azumi.
Taka tsantsan gun azumi.
Kawai kafin kai sallah za ka yi wanka, ba matsalar azumi.
Taka tsantsan gun azumi.
Macen da ta kare haibarta da daddare ga ana azumi.
Taka tsantsan gun azumi.
Idan alfijiri bai hudo ba, ta niyyar ta ta ɗau azumi.
Taka tsantsan gun azumi.
A kafin sallah ta yi wanka, hakan baya cutar azumi.
Taka tsantsan gun azumi.
Idan alfijiri ya hudo tana da jini, nan ba azumi.
Taka tsantsan gun azumi.
In ma a wunin jini ya ɗauke ta dai rashin wannan azumi.
Taka tsantsan gun azumi.
Tana iya ci da shanta wannan yinin, sai gobe ta ɗau azumi. Idan bayan sallah ta zo, ta kawo dubashin azumi.
Taka tsantsan gun azumi.
Da ya mance ya ci ko ya sha, ana bi ne wannan azumi.
Taka tsantsan gun azumi.
Ya rama, kar ya yi kafara saboda karamci gun azumi.
Taka tsantsan gun azumi.
Idan ya tara miyau ya haɗe da gangan, bai rankon azumi.
Taka tsantsan gun azumi.
Kakin da ya leko har harshe ya koma, bai karye azumi.
Taka tsantsan gun azumi.
Idan ya fito baki ya maida shi, ya zama gangancin azumi. A maima in yayi rinjaye, a nan ba laifi gun azumi.
Taka tsantsan gun azumi.
Idan kuma kai kakka shi, sai kai rankon wannan azumi.
Taka tsantsan gun azumi.
Idan kan maida shi da gangan kwasai, kai kafarar azumi.
Taka tsantsan gun azumi.
Idan ya koma ma bisa kuskure, sai kai rankon azumi.
Taka tsantsan gun azumi.
Idan mai goyo na famar rashin nono ta sha azumi.
Taka tsantsan gun azumi.
Tana tausan jaririnta, ta rama in an gama azumi. Idan ba ta da halin shayar da shi madara a cikin azumi.
Taka tsantsan gun azumi.
Sannan ba ta da mai kama kula shi cikin wannan azumi.
Taka tsantsan gun azumi.
Da ta kai ɗaya ta ba da mudu guda a gurin rankon azumi.
Taka tsantsan gun azumi.
Idan kuma mai ciki ce, a dan gudun matsala ta sha azumi.
Taka tsantsan gun azumi.
A ranko in ta ba da mudu, in ma ta ƙi ba zargin azumi.
Taka tsantsan gun azumi.
Idan tsoho ya kai ga tsufan da bai iya yin dukkan azumi.
Taka tsantsan gun azumi.
Da an kai ɗai ya ba da mudu kawai, an yafe mai azumi.
Taka tsantsan gun azumi.
Idan mai bashin azumi ya yi kiramawa har wani azumi.
Taka tsantsan gun azumi.
Da duk ya yi ɗai ya ba da mudu, a bar wasan rankon azumi.
Taka tsantsan gun azumi.
A bar wasa, a daina wasa, a bar ganganci gun azumi. Da yawa mai azumi ke azumi ba lada, sai yunwar azumi.
Taka tsantsan gun azumi.
Dan sai da kiyaye dokoki ake samun fadalar azumi.
Taka tsantsan gun azumi.
Ai dan Allah a daina gasa da sawasa a cikin azumi.
Taka tsantsan gun azumi.
Mu kula da biyar manzan Allah, kar mu yi wasa a cikin azumi.
Taka tsantsan gun azumi.
Ƙaunar manzo dai mai ba'a, dan su aka yi mu mu ɗau harami.
Taka tsantsan gun azumi.
A nan ne za ni Ta dan aguna babu sanin azumi. Karambani da kwaɗan na isar da saƙo ne wannan nazami.
Mita ka tsantsan gun azumi.
Walau aya da masoyina ya ce shi ne ya sani tsimi.
Mita ka tsantsan gun azumi.
Na ɗan rurrubuta birin birin na miƙa gun ahalin ilimi.
Mita ka tsantsan gun azumi.
Muallim Nazifi Ahmad Gobir ya yi gyaran waƙar azumi.
Mita ka tsantsan gun azumi.
Ya sa mata hannu, ya Allah ƙara mashi taƙawa har ilimi.
Mita ka tsantsan gun azumi.
Ku gaida min Shek Ɗayibu, malami na mai ƙaran ilimi. Masoyana da suke ƙara ni hidimar annabi babu gumi.
Mita ka tsantsan gun azumi.
Saƙon gana annabi ya dace a jiguna ko da ba ilimi.
Mita ka tsantsan gun azumi.
Duk kayan annabi ai naune ƙauna ta cika nau fahami.
Mita ka tsantsan gun azumi.
In har ya faɗa kuma ni gane in furta shi ne na watsimi.
Mita ka tsantsan gun azumi.
Allahu ka ƙara salatinka ga annabi sarkin 'yan azumi.
Mita ka tsantsan gun azumi.
Da shi.